Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarayya kashi na 7. A hankali kwanaki suka ja, kusan sati 2 ana kai ta amma bai taɓa ko kallon inda take ba. Abu ɗaya ne da ya fara canzawa, shine ƙamshinta da ya kama ko'ina a cikin ɗakin nasa har toilet ɗinsa, wanda hakan ke sa shi ɓacin rai wani lokacin. Ita kuma a yanzu ta riga ta san ba zai taɓa yin komai da ita ba. Shi yasa kowane irin kaya aka bata bata damuwa take sakawa. Shiru Sultan yayi yana sauraron bayanin jakadiya, ya lumshe idanuwansa ya buɗe. Allah ya taimaki Sultan, sarkin da ya fi sarakunan ƙarninsa. Har yanzu dai baiwa Rumana bata zama cikakkiyar baiwa ga Yarima ba. Abin da jakadiya ta faɗa kenan. Ya sake kallanta cikin bayyanar da ikonsa ya ce, A je a sanar da Yarima na sauke Zara daga yau, na bawa Adama Sultana, kuma na dakatar da ita daga matsayinta na matar Sultan har sai ranar da ya haɗa shimfiɗa da baiwar. Wani irin yawu jakadiya ta haɗe cike da rawar murya da girmamawa ta ce, An gama da yarda Allah. Tana fita aka isar da saƙon ga Yarima. Aje kwaf ɗin hannunsa ya yi tare da rintsa idanuwansa da suka canza lokaci ɗaya. Ya buɗe su ya kalli amminsa wadda take zaune tare da shi a dainin ɗin falonta suna cin abinci. Limshe idanuwa Sultana ta yi a hankali tare da buɗe su, ta ɗauke daga na Mahir da ya ƙura mata saboda kar ya gano halin da ta shiga. Ta miƙe a hankali ta nufi hanyar bedroom ɗinta. Ya riƙo hannunta tare da dawo da ita ya rungume ta a hankali. Zamewa ta ta kalle shi tare da sakin murmushin dole cikin kulawa ta ce, Kar ka takura kanka ka yi abin da baka ra'ayi. Zan iya ƙarasa rayuwata akan wannan hukuncin nasa matuƙar dai baka cikin takura Mahir. A hankali ya buɗe baki cike da kulawa ya ce, Ba komai Ammi, zan yi abin da ya ce. Ba buƙatar ki damu idan ina so ko bana so. Ba za ka kalle shi ka gano ɓacin rai a fuskarsa ba, saboda kyakkyawar fuskar tasa koyaushe ba ta nuna ɓacin ransa. Amma tsananin ɓacin ran da yake ciki a yau ya fi na kullum, saboda Sultan na son ganin iyakarsa. Koyaushe da mahaifiyarsa yake amfani wajen cimma buƙatarsa a gare sa, don ya san a duniyarsa babu kamar mahaifiyarsa a gurinsa. Yau wani sabon turare jakadiya ta sa aka kawo mata daga gidan turaren da ke ƙasar, wanda ya fi kowane turare daɗin ƙamshi da hanawa duk namijin da ya shiga hancinsa nutsuwa. Farar rigar bacci yau aka zaɓo mata daga cikin closet aka saka mata. A karo na farko da aka hana ta ta saka bireziya. Jakadiya da kanta ta bi ko'ina ta turare mata ta feshe mata shi da turare, sannan suka fito. Kamar koyaushe tana shiga jakadiya ta juya ta fice daga fat ɗin. A hankali ta nufi gurin kwananta yayin da hasken blue and red bulb ya gauraye ɗakin. Cak ta tsaya a tsakiyar ɗakin, bugun zuciyarta na canzawa har ƙirjinta yana ɗagowa amma ta kasa juyawa. A karo na farko da ya ƙura wata mace ba tasa ba lazy eyes ɗinsa. Dogon wandon kayan bacci ne kawai a jikinsa fari ƙal mai matuƙar santsi da laushi. Wani irin murɗaɗɗen namiji ne maji ƙarfi da kyawun gabbai. Da alama yawan jim ɗin da yake ne ya buɗe duk wani ƙarfi na jikinsa. A bayanta ta ji tsayuwarsa, numfashinta ya tsananta fita, hannuwanta da ƙafafuwanta suka fara rawa ta rintsa idanu. Bayanta wanda yake fari ƙal ya ƙura wa ido da gashinta da ya rufe wuyanta. Yana jin ƙamshinta yana ta shigarsa, yana so ya taɓo wani ɓangare na sha'awarsa. A karo na farko da ta ji muryarsa cikin wani irin taushi da aji ya ce, Juyo. Juyowa ta a hankali tare da sunkuyar da kai tana jin wani irin muzanta, don tana jin kallon da yake bin jikinta da shi na ƙyama. Kusan a tare suka rintsa ido suka buɗe sai a cikin idanuwan junansu. Ta mayar da nata ta rufe da sauri tare da sunkuyar da kai. Ɗauke idonsa ya tare da juya mata baya. Ta ɗaga ƙafa duk ilahirin jikinta rawa yake yi, za ta wuce ya riƙo hannunta. Barin jikinta numfashinta ke ƙoƙarin yi, ta yi saurin janyo ɓoyayyen numfashi ya dawo jikinta. Sai dai tuni ƙafafuwanta suka kasa riƙe ta, ta zube a ƙasa kan gwiwoyinta tana dafe ƙirjinta, wanda ke bugawa da ƙarfi har yana mata zafi. Tattara numfashinta ta yi ta dafa tebur ɗin da ke tsakiyar ɗakin ta miƙe, har lokacin numfashinta bai daina fita da sauri ba, jikinta bai daina rawa ba. Ta fuskance shi tana sunkuyar da kanta. Sake kafe ta yi a karo na biyu. Hannu ya ɗaga ya matso da ita sosai har ƙirjinsu yana haɗuwa, musamman idan ta yi numfashi ya taso sai ƙirjinsu ya haɗu sosai. A hankali ya ɗauke fararen idanuwansa daga fuskarta zuwa ƙirjinta da ke gugan nasa. Sannan ya ɗora hannun nasa a kafaɗinta yana kallon idanuwanta da ke rintse, hawaye na ƙoƙarin fitowa daga cikinsu. A hankali ya zama siririn hannun fingilalliyar rigar da ke jikinta da ta bayyana komai na surar jikinta. Zamewa rigar ta ta faɗi ƙasa, ya rintsa idanuwansa tare da ja baya, ya juya tare da kallon jikinsa ganin yadda tsikar jikinsa ya tashi, abin da bai taɓa yi ba tun tasowarsa. Bakin gado ya isa ya zauna tare da zamewa ya kwanta a rigingine. Ya rufe ido ba tare da ya sake kallon sashen da take ba. Ɗaukar rigarta ta yi ta mayar jikinta a matuƙar sanyaye, ta matsa inda take raɓewa ta lafi, hawaye suka gangaro mata daga idanuwanta.
A hankali ta rufe idanta. Har asuba babu wanda ya bacci a cikinsu, tana jin an yi kiran farko ta miƙe ta nufi ƙofa. Tana fita jakadiya na isowa, ta ƙare mata kallo bata ga alamar komai ba. Ta saki ajiyar zuciya a fili kafin ta miƙa mata doguwar rigarta ta sa suka wuce. Yau ko falon farko bai iya fita ba saboda baya son magana. Sultana ma sai text ya tura mata. Fruit ɗin da ke cikin fridge ɗin ɗakin shi ya ɗauka ya sha don yau ko abinci baya sha'awa. Yau rashin sukuninta ya fi na kullum, saboda har dare ya sake yi jikinta bai koma daidai ba. Ko kwaf ta riƙe hannunta rawa yake yi, da ta duba ta ga dare ya kusa yi sai gabanta ya faɗi. Sai dai tana bawa kanta haƙuri da ƙwarin gwiwa. Babu abin da take son gani yanzu kamar Nuratu. Tana tsananin buƙatar wanda za ta yi magana da shi ko sau ɗaya ne a yini. Da daddare tun gurin kai ta jakadiya ta lura yadda take cikin tsananin damuwa, amma ta share. Suna isa ta shiga ita kuma ta dawo. Zaune yake akan doguwar kujerar da take lafewa a jikinta idan ta zo, yana aiki da laptop ɗinsa. Fararen kayan bacci ne a jikinsa kamar kullum, ya miƙe ƙafarsa akan glass table ɗin da yake gaban kujerar. Babu haske a ɗakin, sai dai zai iya ganinta ita ma tana iya ganinsa. Tsayawa ta kasa ƙarasawa wajen kujerar saboda ganinsa a gurin. Aikinsa yake yi hankali kwance ba tare da ya nuna ya san da alamar wani mutum a ɗakin ba. Sai da ya gama abin da yake yi, sannan ya aje laptop ɗin ya miƙe ya nufi lafiyayyen gadonsa ya kwanta kansa na sarawa. Ya kashe ɗan hasken da ya rage a cikin ɗakin, yana kallo ta ƙarasa ta kwanta a ƙasa a hankali. Gurin da take ya ƙurawa ido, ita ma a hankali ta buɗe idanuwanta ta ƙurawa gadonsa ido a karo na farko duk da akwai duhu a ɗakin. So kusan huɗu yana gwada taɓa ta ko zai iya kwanciya da ita, amma sam zuciyarsa ta kasa tana ƙyanƙyamin hakan. Wanda hakan ya yi matuƙar tanzura Sultan, ya yi wani irin fushi mai muni tare da yanke mummunan hukunci. Ya daɗa jaddada mishi, idan a daren yau Yarima bai keta budurcin baiwa Rumana ba, to washe gari ya saurari hukuncin shi. Ko da saƙon ya je masa bai damu ba, matuƙar hukuncin ko na menene ba zai shafi amminsa ba. Jin sanarwa abin da Sultan ya faɗa ya daɗa tsananta damuwarta da ƙuncinta, sai dai ba ta da wanda ko fira za ta yi da shi bare ta tattauna damuwarta. Shi yasa ta ƙara rungumar ƙaddararta tana jiran hukuncin da za a ci gaba da yankewa a kanta. Sama-sama cikin baccinta take jin kukan manya da yara, maza da mata, tare da wata irin iska mai ɗauke da hayaniya na amsa kowa a ko'ina a cikin masarautar. Buɗe ido ta a hankali tare da kallon inda take. Ta yi ido biyu da Mahir a duke a gabanta, idanuwansa sun yi wani mummunan ja. Wata iriyar damuwa da tashin hankali tare da neman mafita ta hango a cikin idanuwansa. Da sauri ta sauko daga gadon, ta ji ƙafafuwanta sun nutsa a cikin ruwa. Ta sauke idanuwanta ta duba, a firgice ta yi baya jikinta na wata irin rawa, ganin jini a kwance yana gudana. Kallon Mahir ta da sauri ya girgiza mata kai cikin wata irin murya mai ciwo da sanyi ya ce, Minilik Sultana, sarauniyar jini. Zaro idanuwa ta cikin tsananin tashin hankalin jin abin da ya ce, jikinta ya ɗauki rawa. Ihun da take ji tun farko ya fara yawa cikin kunnenta yana neman gigita ta. Ta fita da sauri ta fara gudu cikin jinin da ke ta gudana ko ina a cikin masarautar. Tana fitowa babban filin harabar masarautar ta ga gawarwaki har babu gurin saka kafa, sai dai dole su zaka taka ka wuce. Ga ruwan sama da ke sauka sosai wanda suka ƙara wa jinin da ke zuba a ko'ina gudu. Wata irin busa ta ji an yi wadda ta amsa kowa ko'ina. Nan take ta ga mutane kamar tururuwa saboda mugun yawansu. Haka suka ci gaba da taruwa suna kallon wata babbar ƙofa da ke bin sama inda Sultan ke fitowa idan zai yi magana da mutane inda kowa zai gansa. Kutsa ta fara yi cikin mutanen tana bin mutanen da kallo. Nan ta fara girgiza kai ganin ba jama'ar daular su bace kawai har da na wasu daulolin. Wanda alamu suka nuna da ƙarfin mulki aka mallake su ana mulkarsu har su har sarakunansu. Sai da aka taru har baka iya ƙwaƙƙwaran motsi saboda tsaro da yawan jama'a. Aka sake yin wata busar, nan guri ya tsit ko kukan tsuntsu babu, kowa ya mai da kallonsa kan ƙofar da Sultan zai fito. Ita ma ta yi saurin kallon ƙofar daidai lokacin da aka wangale ƙofar wadda ta fi kama da ta zinari saboda ƙyalli. Cikin wata irin doguwar riga marin kala tana ja da ƙasa ta fito daga cikin ƙofar ta bayyana. Gashinta a zube yake a gadon bayanta wanda ya ji adon sarƙoƙin zinari na kai har zuwa kafaɗinta. Haka ma wuyanta sarƙa ce har saman cibiyarta ta zinari. Wani irin kyau da ƙyalli take fitarwa, sai dai hannuwanta sun lalace kace-kace da jini, haka ma gaban rigarta. Kujerar karagar mulkin Minilik wadda ke ta tsiyaye jini wasu irin samudawan dogarawa suka aje mata. Ta saki wani ƙayataccen murmushi za ta zauna. Cikin wani matsanancin ihu ta kira sunanta da ƙarfi tana cewa, "Rumana, kar ki zauna a wannan kujerar, Rumana!" Zama ta yi cikin wani irin iko da mulki, nan gari ya ɗauki ihu da sowa. A matuƙar gigice Sultana ta zabura daga baccin da take, ta lalubi bedside lamp ta kunna da sauri jikinta sai muguwar kakkarwa yake. Ta fara karanta inna lillahi tana haɗa wani mugun gumi. Wannan mafarki nata babu alkhairi a cikinsa. Me ya haɗa ta da wannan mummunan mafarkin? Tsoro da fargaba ta ji yana shigarta, ta yi saurin sakowa ta faɗa toilet.
Ta yau alwala ta zo ta fara jera na filfili kafin a yi asuba. Har gari ya waye bata sake kwanciya ba bare rintsawa. Abin da ta gani a mafarki tamkar wani gargaɗi ne akan abin da suke shirin yi wa Rumana. Ba ta fatan ko a bacci ta sake irin wannan mafarkin bare ya tabbata. Don haka ta yanke shawarar ko me zai faru a shirye take da ɗaukan hukuncin Sultan. Karfe 11 na safe saƙon kiran Sultan ya zo gare ta. Babu ɓata lokaci ta miƙe cikin shirinta da adanta ta nufi fat ɗinsa, kuyanginta na biye da ita. Duk inda ta gifta kafin ta ƙaraso an raɓe an zube a ƙasa ana gaishe ta cikin girmamawa har ta isa. Tun a ƙofar falon farko suka dakata, ita da jakadiya da ta fito tarbanta suka ƙarasa. Tana isa jikinta ya yi mugun sanyi saboda ganin yadda kowa ya ɗauke wuta. Sai muzurai ake ta yi saboda ran Sultan ya riga ya gama ɓaci. Kowa ya san hukuncinsa ba sauƙi. Haka ita ma ta isa kujerar da ke a matsayin nata ta zauna bayan ta kwashi gaisuwa. Mahir ransa a matuƙar ɓace yake saboda bai san hukuncin da Sultan zai yake akan amminsa ba. Cikin kakkausan murya ya kalli jakadiya ya ce, "Ina son jin dalili ƙwaya ɗaya wanda ya hana Yarima ya cika umarnin Sultan ɗinsa." Cikin rawan murya jakadiya ta kalli Yarima, za ta maimaita masa abin da Sultan ya tambaye ta ba tare da ya kalli ko ɗayansu ba, kai tsaye ya ce, "Ban da sha'awar kowace mace bayan wanda igiyoyin aure na suke a kanta." Wani numfashin ɓacin rai Sultan ya fitar yana kallon Yarima, saboda ya san daga yau hukuncin da zai yanke akan Yarima ya gama da rayuwarsa gaba ɗaya. Cikin isa da mulki ya ƙara cewa, "Jakadiya, a tambaye shi yana buƙatar ƙarin lokaci ko kuwa shi kenan?" Sai da ta sa wa zuciyarta dauriya tare da danna fargaba abin da zai biyo bayan abin da za ta yi, sannan ta ce, "Ina neman afuwar Sultan, amma baiwa Rumana ta haramta a gare sa daga yau saboda na ‘yanta ta. Na ‘yanta ta har zuwa ƙarshen rayuwarta. Daga yanzu ita ba baiwa ba ce, saboda haka ta haramta ga kowane namiji idan dai ba mijin aurenta ba." Cikin wani irin mugun mamaki da ɓacin ran da bai taɓa yi ba yake kallon ta jin abin da ta faɗa. Ta ‘yanta baiwar da ya bada umarnin Yarima ya kwana da ita? Kenan ɗan da take karewa daga aikata abin da bai so ba? Tabbas za su ɗanɗani hukuncin Sultan daga ita har ɗanta. Ɗagowa ya kalli wazirinsa cikin wani irin yanayi na nuna rashin damuwa ya ce, "Ta ‘yanta baiwarta saboda ta haramta ta ga ɗanta, saboda baya so. Ni kuma zan halasta masa ita a yau saboda umarnin Sultan baya bin iska. Ku je a bada sanarwar ɗaurin auren Yarima Mahir Ibn Abdul Shams Abdallah da ‘yantacciyar baiwa Ummu Rumana Bulama. Nan da awa 5 duk wanda bai zo ya shaida ɗaurin auren ba, na kore sa daga ƙasata sai bayan shekara 5 ya dawo. Sultana Zara kuma bayan ɗaurin auren za ta koma garin iyayenta, ba za ta dawo ba sai matar Yarima Mahir Rumana ta haihu." Wani irin kallo Sultana ta ɗago ta yi masa cike da mamaki da takaicin abin da yake shirin yi. Kafin ta buɗe baki ta yi magana cike da nuna isarsa da matsayinsa ya ce, "Duk wanda ya nuna rashin gamsuwa da hukuncin Sultan ko a fuska ne ko wane ne shi, a raba shi da abin da ya fi so a jikinsa. Idan na ce ko wane ne ina nufin ko wane ne. Jakadiya, ki je a shirya sabuwar surukar Sultan. Nan ba da jimawa ba za ta zama uwar magajin Menelik." Yana gama faɗa ya miƙe ya shige falonsa na hutawa tare da manyan masarautar da za su tattauna wani abu. Wasu majiya ƙarfin Samudawa suka tsaya a ƙofar don ba da tsaro. Kai tsaye ya miƙe ya bar falon ba tare da fuskarsa ta nuna me ke cikin zuciyarsa ba. Sultana ma miƙewa ta yi jikinta a matuƙar sanyaye, zuciyarta cike da takaici da tunanin rashin ganin amfanin ‘yattawa da ta yi wa Rumana. Tunda hakan bai sa ta tsirar da ita daga masifar da take gudan mata ba na haihuwar ɗa namiji a wannan masarautar ta Minirle. Jakadiya kuwa wani irin zufa take yarfewa tana ƙoƙarin ganin an cika umarnin Sultan. Sai dai ita ma damuwarta da tsoronta ya hana farin cikin ta wanzuwa. Musamman idan ta duba yanayin tsoro da fargabar da ke samun su idan suka yi tunanin rabon da zai shiga tsakanin Yarima da Rumana. Wannan masarauta ba ta da tarihi mai kyau. Jinin mutanen da ake kashewa yana nan yana bibiyar duk wani haƙƙinsa. Masifa ce cike da masarautar wanda babu wanda ya santa sai su da suka gina a cikinta. Har abada ba za ta taɓa yi wa Rumana fatan shiga cikin jerin waɗanda masifar za ta ci ba. Sai dai ta san bawa baya wuce ƙaddararsa. Duk dabararsu da ƙoƙarin su kuɓutar da ita, idan Allah ya ce tana cikin waɗanda wannan mummunar ƙaddarar za ta faɗawa, sai ta shiga. Zubewa Sultana ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun falonta na farko saboda ba za ta iya ƙarasawa na biyun ba. Ta ɗaga kuyanginta hannu duk suka watse cikin girmamawa. Ta dafe goshinta wanda yake ɗauke da adon sarƙar zinari tare da rufe idonta. Ta rasa wani irin hali zuciyarta take ciki domin ta kasa riƙe tunani guda ɗaya cikin biyu. Auren Mahir da Rumana ko kuwa korar da Sultan ya mata. Gefe ɗaya kuma tsoro ne fal a cikin zuciyarta. Ya Allah, ka dubi maraicin Rumana, ka zaɓa mata kyakkyawar rayuwa a gaba. Tana cikin wannan hali jakadiya ta shigo, ‘yan mata biyar a bayanta ɗauke da tire suna ta ƙyalli kamar zinari suka jeri tare da sunkuyawa. Kallo ɗaya jakadiya ta yi wa Sultana ta san tana cikin tension, murya a sanyaye ta ce, "Allah ya taimaki Sultana. An shirya zuwa gurin shirya sabuwar amaryar Yarima Mahir.
Sa albarka aka zo karɓa. Ɗago fuskar ta yi da ta yi ja, ta kalli jakadiya ba tare da ta ce komai ba. Ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta, ta fito da wani madaidaicin akwati yana ƙyalli. Zama ta tare da aje akwatin ba tare da ta kalli jakadiya ba, murya ba kuzari ta ce, "Allah ya sa wa auren albarka." Amin, jakadiya ta ce tare da kai hannu ta buɗe akwatin. Sarƙoƙin zinari ne masu nauyi da marasa nauyi, na ƙafafuwa da na kai da na wuya har da awarwaro, kusan ba sa ƙirguwa. Hannu jakadiya ta sa tana zaro su tana zuba akan tire ɗin da suka shigo da shi har sai da tire ɗin ya cika sannan suka fice. Sashen Adama suka isa, tana zaune a cikin royal cushions ɗinta. Cike da girmamawa aka iso mata da saƙon zuwan su jakadiya, ta ce su shigo. ‘Yan matan da ke bayan jakadiya waɗanda suke ɗauke da manyan tire ta kalla cike da mamaki saboda alamu na sakawa aure albarka za a bayar. Waye kuma zai aure a yau ba tare da ta sani ba? Lalle ana wasa da ita, amma kar su damu. Da zarar ta ɗora mazaunanta akan kujerar mulkin Minilik, ta yi alkawarin bawa dabbobin da ke zagaye da ƙasan naman waɗanda suke wasa da lamarinta. Cikin girmamawa jakadiya ta katse ta da cewa, Sultana Zara ta ‘yanta baiwarta Ummu Rumana a yau, kuma a yau Sultan zai aura Yarima Mahir ita, akan sadaki tiran zinari. Sultana ta ba da nata tiran saka albarka aure, saura ke gimbiya Adama, ina fatan ba a shiga lokacin hutawarki ba. Cikin wani irin yanayi na mamaki ta kalli jakadiya ta ce, "Aure tsakanin Yarima da baiwa? Ko zan san dalilin yin wannan auren da gaggawa?" Allah ya taimake ki, maganar dai ɗaya ce. Rintse ido tai tare da jan numfashi cikin takaici. Sam Sultan ba zai bari ta shaƙi numfashi mai daɗi ba, saboda wannan masifar tasa ta son haihuwar magajin Minilik. Me yasa ko da yaushe yake son ɓata mata aiki ne bayan ta yi nisa? Tana ƙyalewa ne tana lafewa saboda bokanta ya ce mata sa'ar ta ba yanzu bace, sai nan gaba take zuwa. Ta kwantar da hankalinta, ta jira saboda ba za a haifi namiji a masarautar ba. Tabbas mace ce za ta mulki ƙasar bayan Sultan, kuma ta tabbatar ita ce macen da za ta yi mulkin. Amma ba don haka ba da tuni ta saka an binne Sultan da ransa, ta cika burinta. Murmushi ta saki tana ɗauke gira ɗaya ta ce, "Allah ya yi wa auren albarka." Sarƙar jikinta da ta kanta tare da ta ƙafarta ta sa baiwarta Nuratu ta cire ta ɗora akan tire ɗin, suka miƙe suka fice. Nuratu kuwa ilahirin jikinta rawa yake sanda take cire gwalagwalan don tsaba farin ciki da jin zancen. Ta matsi ta gama wa sarauniya Adama aikin furut ɗinta ta je ta faɗa mama ne. Saboda yau tun safe Adama ta saka ta aikin abinci kusan kala 5. Dan a yau ‘yar Tamina za ta dawo hutun makaranta daga Sydney. Yarima kuwa ɓangaren sa ya isa cikin wani irin yanayi da babu mai gano me ke cikin zuciyarsa. Ya zauna akan doguwar kujera ya rintsa idanuwansa yana shafo sumar kansa. Miƙewa ya sake yi ya nufi ban ɗaki, yana shiga ya faɗa komin wanka. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya wanka, ya fito ya zauna a gaban madubi yana goge jikinsa. Shiri ya cikin Ethiopian Royal Kaftans Black and Golden waɗanda ya saka a ranar ɗaurin aurensa da Suhailat. Turare ya fesa tare da saka takalmi, ya gyara gashin kansa mai ɗan tsaho. Ya saka hula ba tare da ya kalli kansa a madubi ba ya nufi ƙofa ya fita, inda fadawan Sultan kusan guda 10 suke jiransa don su yi masa rakiya gurin ɗaurin auren. Sai Yarima ango. To dai abokan hira, wannan biki duk rawan kanmu da son zuwan mu biki dole mu haƙura saboda kar mu je mu yi ganganci tam, kun san sauran. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda wannan aure zai kasance. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.